Zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Da kowane lokaci zuwa yanzu, ƙasar Iran za ta karɓi sabbin makaman kariyar sararin samaniya fiye da guda 400 daga ƙasar China, a lokacin da hankalin shugaban ƙasar Amurka Trump ya karkata akan cewa ƙasar Rasha ce ke taimakawa ƙasar Iran a cikin rikicin da yake gudana tsakanin ƙasar da Amurka. Daga kowane lokaci zuwa yanzu, ƙasar Iran tana shirin karɓar waɗansu tarin makaman kariyar sararin samaniya wanda saƙo ne kai tsaye daga ƙasar China. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana cewa kowane lokaci zuwa yanzu, ƙasar Iran za ta karɓi kashin farko na sabbin nau'in ƙirar makaman kariya shoulder fired air defense missile launchers da ƙasar China ta ƙera cikin makonni 2 masu zuwa. A cewar rahoton, kashin farko na wannan sako zai ƙunshi nau'in makamai har guda 400 wanda ake amfani da su ta hanyar harba su ta kafaɗa domin kare kanta daga hare-haren jirage marasa matuƙa da kuma jiragen yaƙi wanda ke zagaye a cikin sararin samaniyar ƙasar a lokacin rikicin ƙasar da waɗansu ƙasashe na yamma. Rahoton ya ƙara da cewa waɗannan makamai za su ƙara ƙarfafa wa ƙasar Iran kariyar sararin samaniyar ta, musamman a lokacin da ake ci gaba da fama da rikice-rikice a cikin al'amarin rikicin da yake gudana tsakanin ƙasar da Amurka. Daidai ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ƙasar Iran da kuma China ba su ƙaryata wannan rahoto ko kuma tabbatar da shi ba. Kafar labarai ta Reuters dai ta danganta wannan rahoto daga majiyoyin da ta ambata. Masana da masu sharhi kan al'amuran tsaro dai na ci gaba da zuba idanu shin ko wannan sabon rahoto zai kawo sauyi a cikin al'amuran rikicin da yake gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Shugaban ƙasar Amurka Trump dai ya sha zargin ƙasar China da kuma Rasha a baya akan taimakawa ƙasar Iran. Sai dai a baya-bayan nan an jiyo shugaban ya bayyana cewa ya samu tattaunawa ta hanyar wayar salula tsakaninsa da shugaban ƙasar China da kuma shugaban ƙasar Rasha akan kada su tallafa wa ƙasar Iran da sabbin makamai ko kuma nau'in taimako a cikin wannan rikicin da yake gudana, inda ya bayyana cewa ƙasashen guda biyu za su ɗanɗana kuɗarsu matuƙar ya same su da hannu a cikin tallafa wa ƙasar Iran cikin rikicin da yake gudana tsakaninta da Amurka. Duk da kasancewar a baya Amurka ta zargi ƙasar Rasha da samar da bayanan sirri kan guraren da jami'an sojin ƙasar Amurka da kuma jami'an fasaha na ƙasar CIA suke gudanar da ayyukansu sakamakon waɗansu matakin soji wanda ƙasar ta Iran ta ƙaddamar a kwanakin baya. Sai dai Trump a gefe guda ya bayyana cewa ko da a ce ƙasar ta Rasha tana taimakawa ƙasar Iran, to yana ganin wannan taimakon baya samar da wani tasiri akan al'amuran da ƙasar ke gudanarwa a cikin rikicin. A cewar Trump, zai iya yiwuwa suna ba da wani taimako, amma ko da suna bayarwa, ba na ganin hakan yana da wani tasiri, kasancewar ba su da rundunonin tsaro na ruwa, sannan ba su da rundunonin tsaro na sama da kuma na ƙasa. Ina ganin hakan ba wani tasiri da zai iya haifarwa ko da suna samun wani taimako daga ɓangaren waɗannan ƙasashe da na ambata. Abin da ya tambayar a halin yanzu shine, kana ganin ƙasar Rasha tana taimakawa ƙasar Iran da bayanan leƙen asiri? Sannan idan ƙasar Iran ta karɓi waɗannan makamai, kana ganin wannan al'amari zai ƙara sauya rikicin da yake gudana a yankin Gabas Tsakiya kai tsaye? Me ra'ayinka?
Ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya da ƙasar Oman sun amince ƙasar Iran ta ci gaba da karɓar na goro a mashigin Hormuz. Sannan kuma ƙasar Iran ta tabbatar mu da Amurka cewa kai mata hari a gaɓar ruwanta ko kuma tashoshin ruwanta ko jiragen ruwanta, ko da da misƙala zarratin, zai faɗaɗa yaƙi ne a ƙasashen Larabawa da kuma duniya gabaki ɗaya. Wannan rahoto ne da zafi-zafinsa. Kamar yadda kuka sani cewa ƙasar Oman ta gabatar da wani ƙuduri ma ƙasashen Gulf, wanda shi kaɗai ne ƙudurin da zai iya zaunar da yankin Larabawa lafiya. Kasancewar idan damisa ta shiga garke, to kawai a bata ɗaya ta ci ta sha ruwa ta wuce. Idan ba haka ba kuma aka ce za a nuna tarjiya, to za ta ka cancana dabbobin cikin garken nan ne, kila a rasa wanda zai moru. Oman ta gano fa dole sai an rinka ba ƙasar Iran abin da take buƙata a yankin nan, saboda ta ce babban kifi. Sai Oman ta kawo wani ƙuduri ma ƙawayenta 'yan ƙasashen Larabawa na cewa mu yi haƙuri mu bari ita Iran ɗin nan ta ci gaba da karɓar na goro a mashigin Hormuz. Kuma Iran za ta ci gaba da karɓar na goro ne a mashigin Hormuz ba don talauci ba, sai don ta tabbatar ma duniya cewa fa mashigin Hormuz mallakinta ne, sannan kuma a mata ladabi da biyayya a wannan wuri. Wato duk wanda zai wuce sai da goyon baya, sai da lamuncewa da sahalewa ƙasar Iran. Oman ta tabbatar da cewa Iran ba za ta tsawaita ko kuma musguna ma Larabawa ba, saboda Iran ƙasa ce mai tausayi, ƙasa ce ta jinƙai, ƙasa ce ba ta cin amana da zalunci ba. Amma dai yau ko dime ko kwabo ɗaya ɗaya ake karɓa a wurin, at least dai wanda yake bada kwabon nan ya san da cewa wani yana da iko da wurin nan. To iko ne da ƙarfin faɗa a ji da ƙarfin mulki Ita ce sarauta da wato kujerar na isa ce Iran take so ta shimfiɗa a mashigin Hormuz domin nuna ma Amurka cewa ƙarya take yi. Mashigin Hormuz ba international water bane, cikin ƙasar Amurka wani ɓangare ne na ƙasar Iran da ƙasar Oman, sannan kuma babu wani daga wata nahiya da zai zo iko da shi. Tuntuni Oman ta yadda, sauran ƙasashen Larabawa ne ba su yadda ba. To amma yanzu su ma ba su da wani zaɓi face su amince, kuma sun amince. Sun ce to Oman ta roƙi Iran don Allah ta bari su a rinka wucewa ana ansan na goro, amma kar a ce a kai ma jirgi hari idan bai bayar ba, wato a lallaba, a bi a hankali, wanda Iran dama abin take buƙata kenan, ƙarfin iko. Yanzu dai Larabawa sun aminta za su rinka bada na goro domin su wuce a mashigin Hormuz. Sai rahoto na gaba, ƙasar Iran ta ce duk wani hari da za a kai a gaɓar tekunta ko kuma a wasu tashoshin ruwa ko a jiragenta ko a wasu kayayyakinta da suke girke a cikin ruwa, to wannan abin zai iya faɗaɗa hare-hare ga gaba ɗaya ruwan Larabawa da international water da Arabian Sea, saboda ba za ta zura ido ba, wato za ta mai da martane-martane marasa daɗi sanadiyar wannan hari za a iya kai mata. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiyar sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku kujerar mulki da Iran take shimfiɗawa a yankin Larabawa a halin yanzu, wanda bata shimfiɗa irin shi ba a baya, yana ɗaya daga cikin nasarorin da Iran ta samu a wannan yaƙi, ko kuna kallon shi a matsayin ba nasara ba? Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Sabon Prime Minister na ƙasar Yemen, Afra Azuba, ya gargaɗi resistance groups na ƙasar Yemen, wato Houthis, a kan cewa kar su kuskura su ƙara kai hari ƙasar Saudi Arabia, in ba haka ba za su fara yaƙansu. Wato recognized government na ƙasar Yemen sun gargaɗi ƙungiyan Houthis wanda suke samun goyon baya daga ƙasar Iran akan cewa su daina kai hari ƙasar Saudi Arabia, musamman oil infrastructure na ƙasar Saudi Arabia. Idan ba haka ba za su yi maganin su a cikin gida, za su fara yaƙan su a cikin gida. Sai dai daga Houthis din sun fito sun ce dalilin kai harin su da suka kai Saudi Arabia saboda Saudi Arabia ta kai musu hari, shi yasa su ma suka kai hari. Saudi Arabia ta ƙara amfani da drones ta kai musu hari, sun kaɗo drones su ma, shi yasa suka maida musu hari, suka kai hari a oil infrastructure na ƙasar Saudi Arabia. Sun ce suna tsoro, suna fargaban cewa ƙungiyar nan na Houthis za su sa a ringa karɓan kuɗin haraji a wannan mashigan Bab el Mandeb wanda yake tsaka-tsakiyan Gulf of Aden da kuma Red Sea. Suka ce za su fara tarewa kamar yadda ƙasan Iran suka tare hanyar nan na Strait of Hormuz, su kuma za su tare Bab el Mandeb wanda yake kusa da Red Sea, wanda ya raba tsakanin Gulf of Aden da kuma wurin Yemen coast da kuma Red Sea. Suka ce za su fara tarewa, su fara karɓan kuɗi. Idan kuka yi tunawa, a 2024 resistance groups Houthis sun fara tarewa suna karɓan kuɗi, har ma a shekara aka ce sun realize sun samu kuɗi har ya kai 180 million US dollars. To yanzu, according to Reuters, jaridan Reuters sun ruwaito cewa ƙungiyan Houthis suna shirin fara karɓan kuɗi, za su tare hanyar nan saboda su fara karɓan kuɗi a kowane jirgi, kuma yana ɗaya daga cikin mafi muhimmancin wucewa na global energy. Wato wani mashiga ne wanda ake wucewa kusan 10% of global shipping na oil shipping ana wucewa ne, supplies ana wucewa ta wannan Bab al-Mandeb. Kusan 10%, 10 to 15% na abubuwan da ake shigarwa, mai, gas da kuma sauran abubuwa, ana wucewa, Saudi Arabia tana wucewa ta nan ne, inda China take siyan, ita ne the biggest wanda take siyan mai, ita tafi kowa siyan mai ɗin ƙasar Saudi Arabia, tana wucewa ta wannan Bab al-Mandeb ne, inda suka ce ba za su karɓi kuɗin China ba. China is exempted, ba ta cikin wanda za su karɓi kuɗinta saboda suna tare da ƙasan Iran. Sai dai suka ce kowane ƙasa idan ya wuce za su karɓi kuɗin shi. Kuma idan kuka iya tunawa, July 20 ne suka tare jirgin Saudi Arabia akan jirgin Saudi Arabia ba zai wuce wannan mashigan ba. Wannan hakan zai sa Saudi Arabia dole ta bi ta Strait of Hormuz, tunda Houthi sun hana ta wucewa sa Bab el Mandeb, sun hana ta wucewa mashigan Bab el Mandeb. Kamar yadda na gaya muku, jaridar Reuters ta ruwaito cewa mutuwan Ayatollah Ali Khamenei, inda aka yi jana'izansa, Houthis sun kai inda suka je gaisuwan jana'izan mutuwan Ayatollah Ali Khamenei. Daga nan suka yi meeting da officials na ƙasan Iran, according to Reuters, cewa su ma za su fara karɓan kuɗi a Bab el Mandeb kamar yadda Iran suke so su fara karɓan kuɗi, inda suka haɗa gwiwa tsakaninsu da Oman za su ringa karɓan kuɗin Strait Hormuz. Allah samu dace.
Jama'a, ku biyo ni a cikin wannan bidiyo ku ji wata sabuwar sarƙaƙiya da ta ƙara kunno kai a cikin wannan yaƙin da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya. Abin mamaki baya ƙarewa. Lallai ƙasar Iran idan ma bacci take, to ta farka, yaƙin nan yanzu aka fara. Abubuwa da dama sun ɗan faru. Duka abubuwan da suke faruwa, sai kana sanya ido sosai za ka rinƙa gane dalilin faruwarsu da kuma hikimar faruwarsu. A yanzu dai bayan ƙasar Amurka ta gagara yin nasara akan ƙasar Iran, ta ɗauko wani sabon strategy da take ganin za ta yi amfani da shi ta yi nasara. Ta yi involving ɗin ƙasar Saudiya a cikin wannan yaƙin a yanzu dumu-dumu, sannan kuma ta gayyato ƙasar Ukraine. Kun san mafi akasari ƙasashen duniya sun ƙi taimakon ƙasar Amurka a wannan yaƙi. Ban jin cewa banda ƙasar Yahudu babu wata ƙasa kai tsaye da ta shiga wannan yaƙi da zumma za ta taimaki ƙasar Amurka. To amma a wannan karo an gayyato ƙasar Ukraine, an gayyato ƙasar Saudiya, gadan-gadan sun shiga cikin wannan yaƙi. Ta hanyar da aka gayyato ƙasar Ukraine shine ita Ukraine ce take da buƙata a gurin ƙasar Amurka, wanda ta ga babu wata hanya da wannan buƙatar tata za ta biya sama da ta yi alkawarin taimakon ƙasar Amurka akan matsalar ta ɗaya tilo a faɗin duniya, shine kasa rusa ƙasar Iran. To bari ta yi offering ɗin wani taimako da za a taimaka a rusa ƙasar Iran tare da ita, ita kuma sai a biya mata buƙatar ta. Wato ƙasar Ukraine tana fama da matsala na air defense system, wanda tana matuƙar shan wahala a hannun ƙasar Rasha sakamakon zafafan hare-haren da ake kawowa, wanda ƙasar Ukraine ta buƙaci a bata license ta fara ƙera Patriot Air Defense System a cikin ƙasar ta, ba sai ta rinƙa siya ko tana jira ƙasashen Turawan Yamma su kawo mata ba. Sun yi juyin duniya ƙasar Amurka ta basu wannan license ɗin, ƙasar Amurka ta ƙi basu. To kun san mafi akasari yaƙe-yaƙen nan da ake da hulɗoɗi da ake tsakanin ƙasashen duniya, ba ni gishiri in baka manda ake yi. Dolen dole sai akwai wani abu da za ka yi offering wanda nake gani eh ya kai worthy na baka abin da ni nake da shi. To a lokacin da ƙasar Amurka ta hana Ukraine wannan license ɗin, babu wani abu da take ganin cewa ƙasar Ukraine za ta bata. Hasali ma ita ce take ta asarar dukiya da biliyoyin kuɗaɗe a cikin wannan ƙasa, kuma Ukraine ba ta kawo result a ƙoƙarin da suke na rusa ƙasar Rasha. To a wannan karan sai ta yi offering ɗin help yadda za a rusa ƙasar Iran, ƙasar Amurka sai ta amince za ta bata wannan license ɗin. Kun ga yadda ƙasar Ukraine ta kai hari kan jirgin ƙasar Iran a Caspian Sea, ta kashe sailor guda ɗaya, wanda aka ji ƙasar Iran tana cewa za ta ɗauki fansa, za ta ɗauki farmaki, za ta mai da martani, wanda ake tunanin wannan farmaki zai haɗa da harba makami ne kai tsaye cikin ƙasar Ukraine, wanda ake ganin dalilin haka yaƙi zai ɓarke, domin makaman ƙasar Iran suna da tsayi da tazara, suna da nisan zangon da za su iya kaiwa cikin ƙasar Ukraine. Kun ji ta inda ƙasar Ukraine ta fara shigowa cikin wannan yaƙi. Gaba ta farko kenan. Sai kuma gaba ta biyu, a yanzu haka an je an kai hari a cikin ƙasar Saudi Arabia da drones drones, wanda aka kai hari kan a cibiyoyin wutar lantarki da manya-manyan refineries ɗin ƙasar Saudi Arabia da suke ɗauke da dubun dubatar miliyoyin gangan man fetur, wanda aka ɗaura alhakin kai wannan hari a kan allies ɗin ƙasar Iran da suke cikin ƙasar Iraki, wanda bayan bincike ya tsananta a yanzu haka sai aka gano cewa wannan hari fa da aka kai cikin ƙasar Saudi Arabia ba dakarun allies ɗin ƙasar Iran ba ne suka kai wannan hari. A'a, wannan hari Ukraine ce ta shirya wannan hari kuma ta ƙaddamar da shi a matsayin cewa ƙasar Iran ce ta ba da umarni wa allies ɗinta da ke cikin ƙasar Iraki, PMF, su je su kai wannan hari. Kun ga kenan yanzu ƙasar Iran ta ƙara yin wani laifi na ba da umarni a kai ma ƙasar Saudi Arabia farmaki, wanda ita kuma ƙasar Saudi Arabia da ita da ƙasar Amurka suka ƙara yin allies, suka yi coordinated ɗin attack a manyan biranen ƙasar Iraki.
Da zumma cewa suna so su erasing ɗin PMF allies ɗin ƙasar Iran. Jama'a, kun ji yadda aka ƙara faɗaɗa yaƙi ta wannan gefen da kuma wani hanya sabuwa mai cike da sarƙaƙiya. Maganar da ake yi, gwamnatin ƙasar Iraki kun san ba ta cikin wannan yaƙi kwata-kwata, ba ta ɓangaren Iran, ba ta ɓangaren Saudi Arabia, ba ta ɓangaren ƙasar Amurka. Hankalinta ya matuƙar tashi, ta ga ana so a ƙara mai da ƙasar ta filin daga. Ba shiri ba tsammani suka tashi tsaye suka fara bincike akan menene tushen wannan rigimar da ake so a ƙara mai da ƙasarsu battlefield. Sai suka gano cewa ai ga yadda ƙasar Ukraine ta shigo cikin wannan fage. Amma ita fa ƙasar Ukraine tuni har ta yi amfani da wannan dama ta cimma yarjejeniyarta da ƙasar Amurka na ba ta dama a ba ta license ta fara ƙera Patriot Air Defense System. To yanzu haka dai ita buƙatar ƙasar Ukraine ta biya, amma bisa yarjejeniyar za ta taimaki ƙasar Amurka wurin yin nasara a wannan yaƙin da take yi da ƙasar Iran. Ita ko ƙasar Saudiya, kun ga ta hanyar da aka bi aka dawo da ita cikin wannan yaƙi kai tsaye gadan-gadan, yanzu tana yaƙi da ƙasar Iran. To a nan abin tambaya, ƙasar Saudi Arabia cikin rashin sani aka janyo ta aka yi manipulating ɗinta, koko tana sane? Wannan shine ayar tambaya. Amma ni na fi ganin cewa zai wuya ba ƙasar Saudiya tana tsaye ba, saboda kun san mafi akasari waɗannan ƙasashe sun zama 'yan amshin shatar ƙasar Amurka. Kamar yadda ƙasar Amurka take amfani da Yahudu kai tsaye ta taka wanda ta ga dama, to yanzu ita ma haka suke ma ƙasar Amurka aiki kafaɗa da kafaɗa akan dukkan wasu muradanta. Wannan shine babbar magana kenan. Wato lamarin siyasar duniya, jama'a, sai kuna bi a hankali, kuna bin abubuwa keke da keke da suke, za ku rinka fahimtar abubuwa da dama da yadda tsare-tsaren suke tafiya. Wani abubuwan idan ba ana zurfafa bincike, ana zaƙulo su, ana muku bayani irin haka ba, kwata-kwata ba za ku taɓa fahimta inda aka dosa ba, za ku gane inda matsalar take ba, domin za ku rinka ganin rikice-rikice marasa tushe suna faruwa. Su kuma asalin kafafen sada zumunta, kamar yadda na muku bayani, mallakin waɗannan ƙasashen ne. Sai abin da suka ga dama ku sani suke bari ku sani, sai abin da suka ga dama su bayyana suke bayyana ma al'ummar duniya. Amma jama'a, a nan ku kalli yadda aka shirya abubuwa daki-daki na makirci, daki-daki na zagon ƙasa, domin a dawo da yaƙin ta wata fuska ta daban, ta wata fuska wacce zai zama involvement ɗin ba iya ƙasar Amurka ba ne kaɗai. Tuni fa ƙasar Iran, abin da nake muku bayani a daidai wannan gabar, har ta yi retaliation a ƙasar Jordan bisa wannan farmaki da aka kai ma a dakarunta da ke ƙasar Iraki. Ta yi farmaki a kan sansanin sojin ƙasar Amurka da ke ƙasar Jordan. A nan duka abubuwan da ƙasar Amurka take bayyanawa cewa gashi yana faruwa tsakaninta da ƙasar Iran a hare-haren da take kaiwa na kwanaki 13 nan, ƙasar Iran ce ta roƙe ta ta dakata, za a zo kan teburin sulhu. Kun ga gaskiya ta ƙara bayyana. Dama na gaya muku akwai zance na ƙanshin gaskiya cewa cikin ɗayan biyu abu biyu za su tabbata, ko abu ɗaya zai tabbata: ko dai da gaske air defense system ɗin ƙasar Amurka da take amfani da su, interceptors ɗinsu ya ƙare ɗin, ta dakata ta nemo ta hanya, ko kuma dai akwai wani abu da take shiryawa a gefe da zummar a zo a yi sulhu. Bayan ana tsaka da wannan sulhun sai ta shirya wannan abu. To yanzu sun yi amfani da jana'izar da aka yi na a ɗaya daga cikin sanatocin ƙasar Amurka, Lindsey Graham, wanda a cikin wannan jana'izar ne fa duk aka zo aka ƙara zama tsakanin Prime Minister ƙasar Yahudu da shi shugaban ƙasar Ukraine Zelensky da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, har aka yi waɗannan shirye-shirye. Yanzu kun ji yadda abubuwa suke tafiya. Wato yanzu ana jira idan Iran ta yi retaliation akan ƙasar Iran, idan Iran ta yi retaliation akan ƙasar Ukraine, kun ga yanzu an ƙara involving ɗin ƙasar Ukraine kai tsaye cikin wannan yaƙi. Dama ƙasar Ukraine tana sanar da cewa idan ta kai farmaki kan jirgin ruwan ƙasar Iran, irin haka za ta iya faruwa, wato is a setup. Yanzu kun ga kenan yaƙi zai zama ƙasar Iran tana yi da ƙasashe guda uku: tana yi da Ukraine, tana yi da Amurka, tana yi da ƙasar Yahudu. Wanda na gaya muku ƙasar Yahudu already a tsagaita wutan nan da aka ai tun da aka dawo tsagaita wuta ba ta ƙara shiga yaƙin ba. Tana can tana ta preparation da duba hanyoyin da za ta bi idan yaƙi ya dawo ta yi ma ƙasar Iran mummunar ɓarna. Ita kuma ƙasar Amurka an batta a cikin yaƙi dumu-dumu, tana tunanin za ta yi nasara ita kaɗai, nasara ta gagara, tana ta neman hanyar tsira. To a yanzu haka a dai labarin da nake samu, Abin da suka shirya, duka waɗannan ƙasashen guda uku suna da task kowanne nasu daban. Ƙasar Amurka tana da task ɗin rusa Pickaxe Mountain, wanda na gaya muku mission impossible ne, rusa wannan guri ba zai yiwu ba, amma da kwai yiwuwar akwai hanyoyin da suke ganin za su bi domin su rusa wannan. Ita kuma ƙasar Yahudu za ta rinka kai hari kan power plant da infrastructure na ƙasar Iran. Ita kuma ƙasar Ukraine, tun da yanzu a duniya tana ɗaya daga cikin masu technology su ma na amfani da drones, su kuma idan yaƙi ya kace mai tsakaninsu da ƙasar Iran, za su ringa amfani da drones suna kai hari cikin ƙasar Iran. Kun ga abubuwa za su mata yawa kenan, babbar magana. Wato wannan shine sabon sharrin da aka ƙulla a wannan tattauna da aka yi ta jana'izar Lindsey Graham. Kamar yadda a NATO summit aka shirya lalata yarjejeniya aka da wannan yaƙi, yanzu kuma a wannan jana'izar ga sabon abin da aka shirya. Ga kuma yanzu an ƙara shigo da ƙasar Saudi Arabia cikin yaƙin, ga dai abubuwa da suka ƙara damewa ta gefe kala daban-daban. Shin yanzu ƙasar Iran za ta yi yaƙi da ƙasar Ukraine? Ba za ta yi yaƙi da ƙasar Ukraine ba. Da alamu ƙasar Ukraine, ƙasar Iran ta gano wannan tarkon. Ta yi ƙoƙari a ta zuƙe daga batun yaƙar ƙasar Ukraine. Ina ganin da kwai hanyoyi da ba dama da ƙasar Iran za ta bi gurin retaliation, amma abin da nake ganin a sakataren harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya wallafa a shafinsa, ina ganin kamar ya wallafa cewa an samu daidaito tsakaninsu da ƙasar Ukraine akan cewa harin da ƙasar Ukraine ta kai ma jirginsu ba hari bane intentionally, hari ne bisa kuskure. Da kwai alamun akwai hanyar da za a bi a warware wannan rikici cikin wannan sarƙaƙiya cikin ruwan sanyi. Ban sani ba, hikimar ƙasar Iran ce ta yin haka domin ta dakatar da escalated ɗin abubuwa tsakaninta da ƙasar Ukraine, ta ci gaba da ƙalubalantar waɗannan mutane guda uku da yanzu su ne a gabanta, ko dai akwai wata hikima ta daban. Ni dai ba zan iya tabbatar da ga asalin dalilin da ya sa ƙasar Iran take ƙoƙarin excluding ɗin ƙasar Ukraine ba, ta ji da Amurka da Yahudu da ƙasar Saudi Arabia a daidai wannan gaɓar, amma dai na san kamar yadda suka saba a salon yaƙe-yaƙensu, dole akwai wata hikima a ciki. To jama'a, kun ji, wannan shine a taƙaice halin da ake ciki, abubuwan da suke faruwa. Na yi sauri na muku quoting ɗin iya wannan gaɓan ne domin ku ji asalin abubuwan da suke faruwa a ƙasa da kuma abubuwan da za su iya biyo bayan wannan abubuwa da suka faru, kamar yadda na hakaito muku da su. A nan zan dakata, ku biyo ni a bidiyo na gaba. Bayan na ƙara faɗaɗa bincike, zan ƙara zuwa muku da cikakken bayanin inda aka tsaya da kuma abubuwan da suke ci gaba da shirin faruwa bayan waɗannan abubuwan sun faru a yanzu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
CENTCOM Commander Brad Cooper ya gargaɗi sojojin ƙasar Amerika akan masu ɗaukan bidiyo suna posting a social media. Ya ce wannan zai ba da bayanan sirri wa ƙasar Iran wurin kai musu hari inda suke. Ya gargaɗe su, ya ce su daina ɗaukan videos suna posting a social media. Ya ce wannan ba daidai ba ne, saboda hakan zai exposing ɗin muhimman wurare da suke zama. Ya gargaɗe su ne through mai yaɗa labaransu Timothy, inda ya ce kwanan nan ma za su ringa bi, za su akwai wayan sojojin da za su karɓe wayoyinsu, saboda sojojin mafi yawancinsu suna amfani da wayan ne saboda suna kiran iyalansu da 'yan uwansu. Amma suka ce sun yi identifying wayansu sojoji, dole za su ƙwace wayoyinsu saboda abin da ya faru a Muwaffaq Salti Air Base ranar 17 ga wata. Idan kuka iya tunawa, akwai wani bidiyon da yake circulating a social media inda Iran ta kawo hari, a sojojin ƙasan America suka shiga shelter. Bayan sun shiga shelter, to akwai wani wanda yake bidiyo, wanda za ga suna tafiya yana bidiyo, yana bidiyo, yana bidiyo. To daga nan suka yi identifying cewa wannan bidiyon wai ya taimaka wurin kai hari, ya taimaka wurin ƙara gane location inda suke, kuma ƙara kai musu hari. Don haka sun ce daga yanzu abinda za su yi shine kawai the best option shine su ƙwace wayoyin sojoji, su ƙwace wayoyinsu ya fi dacewa da ci gaba da riƙewa suna ɗaukan videos, ko kuma abu ya faru a gun suna ɗaukan hoto a gun. Haka ce hakan zai ba wa ƙasan Iran wani bayanan sirri wurin kai musu hari. Wato hakan ya biyo baya ne na harin da aka yi musu bazata a ranar 17, because harin bazata ne. Harin ya tada hankali wa ƙasan Amerika, saboda nan ne suka fara zargin cewa harin da ƙasan Iran ta kai ta samu satellite informations ne daga China ko Rasha, saboda inda sojojin Amerika suke, inda suka gano kuma su harin da aka kai din aka yi amfani da Kheibar Shekan missile. Wannan Kheibar Shekan missile ne, wannan missile wanda ake irin shi wanda ke da 550 explosive, sannan kuma hypersonic zigzag ne wanda interceptor baya iya kaɗo shi, saboda yana gujewa in ya zo inda interceptor yake yana yin zigzag, kuma yana is precise and accurate, yana kai hari inda ake so, kuma inda yake kai hari din sai ya zo kusa sai ya ƙara speed saboda ya tashi da ƙarfi. To wayannan missile ɗin ne ƙasan Iran suka yi amfani da shi wurin kai hari a Muwaffaq Salti Air Base, wanda ya sanadiyan kashe sojojin ƙasan Amerika da dama. Sannan kuma sun ce guda huɗu ne suka mutu, sun wanda suka jikkata sun kai kusan 624, inda ƙasan Iran suka ƙaryata suka ce sojojin Amerika da suka kashe guda 200 ne, sannan kuma da dama sun jikkata. Sai dai ko Defense Casualty Analysis System su sun ce kawai 624 ne suka jikkata, sannan kuma guda 18 ne tun fara fara yaƙin nan daga February 28 zuwa yanzu suka mutu. Allah samu dace.
A jiya Talata 28 ga wannan watan na Julai da muke ciki, shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sauka ƙasar Amurka domin halartar jana'idan wannan gungumen da kuke gani. Sanata Lindsey ya mutu kwanaki watanni 2 ko 3 ne da suka wuce. Wannan sanatan da kuke gani sanata ne babban aboki ga Donald Trump. Zan iya ce muku ko Donald Trump bai tsani addinin Musulunci da al'ummar Musulmi kamar yadda wannan sanatan ya tsani al'ummar Musulmi ba. Kun ga wannan sanatan shine babban matsalar Musulmi a duniya. Shine sanatan da ya tsani arewacin Najeriya sakamakon kawai ta fi ɗauke da yawan Musulmai. Shine sanatan da ya fara miƙa ƙuduri a majalisar dokokin Amurka cewa ana zaluntar al'ummar Kiristoci a arewacin Najeriya. Wannan sanatan da kuke ganin shi shine babban aboki ga Donald Trump, shine babban aboki ga shugaba Donald Trump, babban aboki ga Benjamin Netanyahu. To Benjamin Netanyahu ya sauka ƙasar Amurka jiya 28 ga wannan watan na Julai da muke ciki domin halartar binne gawan wannan gungumen da kuke gani. Amma alhamdulillahi al'umma sun yi dafifi a bakin titi na Washington DC jiya, inda aka dinga mashi ihu ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi. Zan samu bidiyon su gani. Kalla ku gani, duba ku gani.
An yi wa Firayim Ministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ihu a birnin Washington DC da ke ƙasar Amurka a yayin ziyarar aiki da ya kai. Mazauna birnin Washington DC sun fito kan tituna domin nuna adawa da Firayim Ministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu yayin da ayarin motocinsa ke isa birnin domin gana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Mazauna birnin na Washington DC sun gudanar da zanga-zanga a yayin ziyarar Firayim Ministan ƙasar Isra'ila, inda suka hau kan tituna suna daga tutocin ƙasar Palestine tare da rera
Wato gane jama'a, kamar yadda na gaya muku, ba duka al'umma ba ne suke barayi kuma suke buƙata suke son irin abin da gwamnatin ƙasa take aiwatarwa wani lokaci. Kamar mu a Najeriya, ai mun ga 100% na ayyukan gwamnati da muke gabatarwa, wani al'amarin gaba ɗaya baya mana daɗi. Haka al'ummar Amurka, haka su ma al'ummar birnin Isra'ila. Akwai a Isra'ila, ba wai duka Isra'ila ba ne Yahudu ba, akwai al'ummar Musulmai, kuma a cikin Yahudawa akwai waɗanda ba sa buƙatar wannan yaƙe-yaƙen na zalunci da Amurka da ita Isra'ila da Amurka suke yi. Wannan shi ne, Allah ya sa mu dace.
A ƙarshen makon da ya gabata mayaƙan na Houthi sun harba makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuka kan kamfanonin ƙasar Saudiya. Sannan sun kai hare-hare kan jiragen ruwa masu dakon man fetur na Saudiya. Ku ɗan saurari wannan kafin mu ci gaba. Rundunar sojan Yaman ta kaddamar da hare-haren soji kashi biyu. Kashi na farko ya karkata ne kan wasu muhimman wurare na kamfanin Aramco da ke Jizan ta hanyar amfani da makamai masu linzami da dama da kuma jirage marasa matuka. Yayin da kashi na biyu kuma ya kai hari kan muhimman wuraren kamfanin Aramco da ke Yanbu, inda nan ma muka yi amfani da makamai masu linzami na bazata, makaman nau'in cruise missile da kuma jirage marasa matuka. Sai dai masu sauraro, wannan ba shi ba ne karo na farko da irin haka ta faru tun bayan barkewar wannan yaƙin. Mayakan Houthi da dakarun ƙasar Saudiya sun yi ta kai hare-hare kan junansu a baya, wanda wannan wata gaba ce ta samo asali tun fiye da shekaru 10 da suka wuce. Duk da cewa an taɓa samun yarjejeniyar tsagaita wuta, amma kwanan nan lamarin ya sake ta'azzara tsakanin ɓangarorin biyu. A makon da ya gabata mayakan Houthi sun toshe zirin Bab al-Mandab ga Saudiya, lamarin da ya jawo tsayar da fitar da man fetur ɗin ƙasar nan take. Zirin Bab al-Mandab wata matsatsiyar mashiga ce ta jiragen ruwa Wanda ke raba nahiyar Turai da Asiya. Kusan kashi 10 na man fetur ɗin duniya ta nan yake wucewa. Amma ga ƙasar Saudiya, wannan wuri shine ƙashin bayan tattalin arzikinta. Bisa ga sabbin rahotanni, kusan kashi 75 na man fetur ɗin Saudiya gaba ɗaya ta wannan zirin yake wucewa. Sai dai a yanzu haka mayaƙan Husi sun toshe wannan hanyar ta fitar da mai, kuma ma sun ƙara zage dantse ta hanyar kai hare-hare kan matatun man fetur na Aramco na ƙasar Saudiya. Wannan ya nuna cewa hatta makomar fitar da man fetur ɗin ƙasar Saudiya ma na fuskantar barazana kai tsaye daga mayaƙan na Houthi. Kuma duk waɗannan abubuwan ana yin su ne da makamai masu arha, kamar makami mai linzami na kakkaɓo jiragen ruwa wanda ake kira da Almandeb, wanda aka saka wa sunan zirin kansa. Yana iya lalata abin da ya harba ko da ko yana da nisan da ya kai kilomita 300. Kera wannan makami mai aiki da na'urar rada bai wuce wasu 'yan dubban daloli ba. Sannan suna amfani da wani makami da ake ce masa Quds, wanda makami mai linzami ne na ƙasar Iran da ta ba su kyautarsa. Yana iya tafiyar da ta kai nisan kilomita 150, kuma kera shi bai wuce dala 50,000 ba. Amma duk da haka mayaƙan Houthi suna matuƙar dogaro kan wasu ƙananan jiragen ruwa marasa matuka masu arhar gaske, kamar ƙaramin jirgin ruwa nau'in Shahid, waɗanda a cikinsu akwai masu tsananin arha da farashinsu bai wuce dala 10,000 ba kacal. A taƙaice masu sauraro, mayaƙan Houthi suna durkusar da tattalin arzikin Saudiya ne ta hanyar amfani da makaman da farashinsu bai kai matsakaicin abin da wani ɗan ƙasar Saudiya ke samu a shekara guda ba. Kuma ƙungiyar Yemen ta bayyana cewa babu wata alamar za ta tsayar da waɗannan hare-haren. Ga abin da suka ce: "Muna sake jaddada cewa shingen ruwan da muka kakaba kan makiyanmu ƙasar Saudiya zai ci gaba da kasancewa a matsayin martani ga cin zarafinsu da zaluncin da suka mana har na tsawon shekara 12. Ba za mu yi kasa a gwiwa ba wajen faɗaɗa ayyukan soji da kuma ƙara ƙaimi a cikin sa'o'i da kwanakin da ke tafe, daidai da manufar mu ta hana ruwa da tsaki kan masu yi mana katsalandan da kuma mayar da martani mai tsauri a duk lokacin da suka tsokane mu." Sai dai masu sauraro, a nan za mu yi wasu manyan tambayoyi guda biyu. Na farko, ina alkawarin tsaro da Trump ya ɗauka ga ƙasar Saudiya? Masu sauraro, idan ba ku manta ba, ƙasar Amurka kullum tana nuna kanta a matsayin babbar mai bada kariya da samar da tsaro, wanda wannan wani salo ne da ta shafa shekaru da dama tana tallata shi ga Riyadh. A yau, a daidai lokacin da ƙasar Saudiya ke fama da hare-haren Houthi, babu Amurka, babu labarinta. Ta yi batan dabo, ta yi shiru kamar bata san me ake ba. Sannan tambaya ta biyu shine, ina ƙasar Pakistan? Masu sauraro, idan ba ku manta ba, birnin Islamabad, wato Pakistan, sun yi wata yarjejeniyar tsaro da ƙasar Saudiya cewa hari kan ɗaya daga cikinsu tamkar hari ne kan ɗayan, wanda haka wannan yarjejeniya ta tanada. Amma da a ce batun karɓar bashin biliyoyin daloli ne ko kuma karɓar makamai, yawanci Pakistan ita ce a gaba. Amma yanzu da aka zo batun cika alkawari a filin daga, sai aka neme ta aka rasa. Wannan ya mayar da mu kan maganar zirin Bab al-Mandab. Ma'anar sunan a Larabci shine ƙofar makoki ko ƙofar hawaye. Wannan suna a yanzu za mu iya cewa ya dace matuƙa da wurin, domin kuwa matuƙar aka bar ƙofar a rufe, to fa hawaye tabbas za su zuba sosai. Yawancin tattalin arzikin ƙasar Saudiya ya dogara ne kan fitar da man fetur. Tana buƙatar a bar wannan mashiga a buɗe ko kuma zirin Hormuz. Sai dai ba shi bane abin da ƙasar Iran ke buƙata. Mai yiwuwa Tehran ba ita bace take tsara kowanne hukunci na mayaƙan Houthi, amma su duka biyun sun san wani tsohon karin magana a siyasance wanda ke cewa ka mallaki mashigin ruwa, sannan ka mallaki man fetur gaba ɗaya. A yau Iran ta toshe mashigin ruwan Hormuz, yayin da 'yan Houthi kuma ke ci gaba da datse zirin Bab al-Mandeb. Don haka yanzu yaƙin ya wuce maganar Iran kaɗai, ya koma fada a tekun Red Sea zuwa manyan hanyoyin jiragen ruwa na duniya da kuma zuwa kan ƙasar da tafi kowace kaso mai yawa na haƙo mai a yankin tekun Fasha, wato ƙasar Saudiya. Yanzu kuma bari mu duba sirrin makamin Kheibar Shekan. Masu sauraro, a wannan yaƙi na Iran, shugabannin Amurka sun koyi wani darasi guda ɗaya: makami mafi haɗari ba dole bane ya zama mafi girma ko mafi sauri ko kuma wanda ya fi kowanne iya ɓuya. Sai dai makami mafi wayo shine mafi haɗari a yanzu. Makami mai linzami wanda yake iya yin tunani da kansa har ya gyara inda ya dosa yayin da yake tsaka da tafiya a sararin samaniya shine wanda ya zama abin tattaunawa a fadar tsaron Pentagon a yanzu haka. Makamin da za a iya harba shi cikin ƙanƙanin lokaci, ya ɓuya cikin sauri, sannan baya buƙatar kuɗi mai yawan gaske wajen ƙerawa.
Masu sauraro, muna magana ne kan makamin Iran mai suna Kheibar Shekan. Makami mai linzami mai tsananin arha da rashin kuskuren kamo abin hari da kuma kisan gilla wanda har ta kai ga ya hana hafsoshin sojojin Amurka bacci. Wanda masu sauraro, wannan makami na Kheibar Shekan wani makami mai linzami ne wanda tun daga ma'anarsa ya bayyana abin da zai iya yi. Wato sunansa yana nufin mai ruguza katanga ko mai farfasa karaga. Makamin yana iya cin zangon da ya kai kilomita 1500, sannan a cikinsa yana ɗauke da abubuwa masu fashewa da nauyinsu ya kai kilogram 550, tare da tauraron ɗan adam da yake masa jagora, wato satellite guided. Sannan ana harba wannan makami daga cikin motocin yaƙi, kuma gaba ɗaya shirin harashi tun daga sanya masa makamashi har zuwa lokacin da za a harba shi baya wuce minti 15. Tsadar kowane ɗaya daga cikinsu baya wuce dala miliyan 1 kacal. Lamarin da ya sa aka yi masa lakabi da bugun kisan dala miliyan 1. Bugu da ƙari, wannan makami ya wuce duk yadda ake hasashensa. Yana ɗauke da fasahar da take ba shi damar sanya hanyarsa kusa da ta jirgin sama, wanda ke ba wa makamin damar sauya hanyarsa gab da lokacin da zai dira kan abin da aka harba shi. Sannan a matakin ƙarshe, makamin na gudun da ya wuce na iska wanda ya kai Mach 8, wato yana ruɓanya saurin sauti har sau 8. Sannan masu sauraro, makamin yana ɗauke da wasu fuka-fukai na musamman da ke taimaka masa wajen sauya inda ya dosa ko da yana sararin samaniya tsaga da tafiya. An kera wannan makami na musamman don ya bi ta ƙarƙashin ƙasa, ya rudar, sannan ya gagari tsarin kakkaɓo makamai na kowace ƙasa. Wannan shi yasa Iraniyawa suke kiran wannan makami da suna hypersonic zigzagger, makami mai gudun da ke lankwasawa ya sauya hanya a duk lokacin da ya so. Idan kuma muka je ga yawan makamin a cikin Iran, akalla rahotanni sun nuna cewa ƙasar tana da akalla guda 2,000 a cikin stockpile ɗinta. Yana ɗaya daga cikin makaman da suka biji da shi, sannan yake biyan buƙata a duk lokacin da aka aike shi. Rahotannin baya-bayan nan sun nuna cewa wannan makami na Kheibar Shekan shine ya ruguza sansanin sojin Amurka da ke Muwaffaq Salti a ƙasar Jordan. Sannan shine ya gargaza wannan na'urar kakkaɓo makamai ta Amurka wanda suka fi alfahari da ita ta Terminal High Altitude Air Defense, wato THAAD. Hakan nan wannan makami ne ya lissa wani rumbun gyaran jirage marasa matuƙa ƙirar MQ-9 Reaper, ya kuma ruguza batirin tsaron sararin samaniya na Patriot a sansanin Ahmad Jabir da ke Kuwait. Sannan kuma da shi suka yi amfani wajen rusa wata babban na'urar rada da ake amfani da ita wajen tare harin manyan bindigu da makamai masu linzami. Haka kuma sun yi amfani da shi wajen kai hari kan gine-ginen Amurka a Qatar, Bahrain da kuma Iraki. Hotunan tauraron ɗan adam sun tabbatar da cewa wannan makami ya rushe sansanonin sojojin Amurka guda 20 a yankin Gabas Tsakiya. A yanzu kuma sojojin Amurka na cewa makamin ƙara ƙwarewa yake yi ta fuskar fasaha. Makamin na Kheibar Shekan yana tafiya ta hanyoyi mabambanta kuma yana sauya saurinsa domin sanya wa duk wani ƙoƙarin taro shi ya zama abu ne ba mai yiwuwa ba. Kuma a yanzu gaskiya mai ɗaci ita ce, wannan makami na Kheibar Shekan ba shi bane ƙarshen makamin Iran da aka wadata shi da gagarumar fasaha. Iran tana da Ismat, tana da kuma Khorramshahr 4, waɗanda su ne a kan gaba wajen fasaha da kuma aikin ƙwarewa. Sai dai amma duk da haka, Kheibar Shekan shine makamin da ƙasar Iran ta fi yawan gudanar da ayyukanta a kan shi, domin ya fi dacewa da abin da take buƙata gami da sauƙin amfani da shi. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.
Ƙasar Amurka da ƙasar Saudi Arabia sun ƙaddamar da matakin hare-haren haɗin gwiwa akan waɗansu ƙungiyoyi na ƙasar Iraki da ake zargin su da alaƙa da ƙasar Iran. Waɗansu rahotanni da ke fita a halin yanzu sun bayyana cewa ƙasar Amurka da Saudi Arabia sun ƙaddamar da waɗansu hare-haren sama a cikin gidan ƙasar Iraki kan waɗansu ƙungiyoyi da ake zargi suna da alaƙa da ƙasar Iran a cikin waɗansu yankuna. Cewar rahoton, an ɗauki wannan mataki ne bayan hare-haren jirage marasa matuƙa, drones, a kan dakarun ƙasar Amurka da ke yankin da kuma waɗansu cibiyoyin ɗanyen man fetirin ƙasar Saudi Arabia. Ƙasar Saudiya a nata ɓangaren ta bayyana cewa wannan mataki da ta ɗauka yana daga cikin haƙƙin ƙasarta na kare kai. A ɓangare guda kuma, dakarun sojin Iraki na Popular Mobilization Forces sun bayyana cewa aƙalla mutum 20 ne suka rasa rayukansu a cikin matakan sabbin hare-haren haɗin gwiwa da Amurka da ƙasar ta Saudi Arabia suka kaddamar a cikin waɗansu yankuna. A ɓangare guda kuma, rundunar Popular Mobilization Forces na ƙasar Iraki, MPF, sun bayyana cewa aƙalla mutum 20 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan hare-hare na haɗin gwiwa tsakanin Saudi Arabia da ƙasar Amurka a faɗin ƙasar. Sai dai har ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, babu wata sanarwa daga wata majiya mai zaman kanta Akan adadin waɗanda suka rasa rayukansu a faɗin ƙasar. Kuma har zuwa wannan lokaci ƙasar Iran bata furta martani akan waɗannan al'amura da ƙasar Amurka da ƙasar ta Saudi Arabia suka kaddamar a cikin gidan ƙasar Iraki kan ƙungiyoyin da ake zargin su da samun goyon bayan ƙasar ta Iran ba. Wannan al'amari dai yana zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da samun takaddama da kuma takun saƙa tare da martanin matakin soji ga juna tsakanin Iran da Amurka, yayin da ake samun sabbin rahotannin samun waɗansu ƙungiyoyi masu goyon bayan ƙasar Iran da shiga cikin wannan rikici. Abin da tambayar a nan shine, kana ganin waɗannan hare-haren haɗin gwiwa za su taimaka gurin kawo ƙarshen rikici a yankin, ko kuwa dai za su ƙara rura wutar wani sabon babban rikicin wanda zai ka iya shafar waɗansu sassa a yankin da Gabas Tsakiya? Me ra'ayinka?
Ƙasar Iran ta kai harin ramuwar gayya a Jordan, a Muwaffaq Salti Base wanda yake cikin ƙasar Jordan, sakamakon ƙasar Amerika ta yi haɗin baki da ƙasar Saudiya sun kai hari cikin Iraki, wanda wannan harin ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 20 da jikkatar mutane sama da 40. Wannan hari da ƙasar Amerika da Saudiya suka haɗa suka kayi, an kayi ne sakamakon harin da aka kai wa Aramco. Aramco wani kamfani ne wadda mallakin ƙasar Saudiya ne. Ƙasar Saudiya ne take ji da wannan kamfani, wanda ita ma Amerika tana da hannu a cikin wannan kamfani. Wannan kamfani shine kamfanin da in za ku tuna a World Cup aka ba da wasu kyaututtuka, za ka ga kyaututtukan daga Aramco. To wannan shine kamfanin da ake cewa Aramco. To ƙasar Saudiya da ƙasar Amerika suka kai hari Iraki sakamakon mayaƙan Iraki sun taɓa wannan Aramco ɗin sakamakon an kai wa Iran hari. Ita ma Iran ba ta yi wata wata ba, ta ce dole ta ɗauka wa 'yan uwanta fansa, duk da ma an tsagaita kaiwa hari tsakanin Amerika da Iran sakamakon Amerika ta dakata kaiwa hari saboda ta tsorata, tana in short of supply na missile da za ta ci gaba da wannan yaƙin. Ita ma Iran ta babbaki wani base da ke Jordan wanda ya yi sanadiyar mutuwar sojoji, wanda har yanzu Al Jazeera, Reuters da Royals sun ce ba a ƙayyade adadin mutum nawa bane suka rasa rayukansu a wannan harin da aka kayi. Amma harin an yi barna sakamakon Amerika ta tattaro sojojinta ta kai su wannan base ɗin, sanadiyar ta san cewa ƙasar Iran ta babbaki wannan base ɗin har ta zo ta daina kai wannan base ɗin hari. To sanadiyar wannan sai ta fara ɗaukowa tana kai su, ganin cewa sun samu mafaka. Ashe ƙasar Iran tana sane kuma tana kallon su. Kawai yau sai gashi ita ma ta babbaki kansu, wanda muna jira mu ga daga nan zuwa 24 hours me zai iya faruwa, domin America ba za ta iya swallowing wannan baƙin cikin da aka kunsa mata ba yau da safe.